Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Asalinmu kashi na 7. Mami, kuma kin san inda matsalar take, akan babanta ne da su antin su Mashkur. In muka tuna abin baya, baya mana daɗi. Shi yasa duk abin da ya shafi Baffa Abdulhamid muke baya-baya da shi, tunda mun san halinsa, kuma mutum irin wannan wa zai bawa tarbiyya mai kyau? Duk wannan shagalin da suke duk a kunnen Hanifa, wanda ta riƙe handle ɗin ƙofa za ta buɗe ta ɗauko wayarta da ke kicin da ta manta. Jikinta ne ya mugun sanyi da wani jiri da yake neman kwashe ta, ta tsuguna a gurin. Bata gama dawowa daidai ba, Khalid ya ce, kuma babban abin tsoron ba a san ta yaya ya samu waɗannan yaran ba. Duk da shi yana tunƙahon aure yayi, kuma aure babu wanda ya sani mami. Kuma ina ya ga matar auren? A yawon duniyarsa suka haɗu ko me? Abin fa akwai ayar tambaya. Sannan mami, mutumin da ya lalata ƙanwar mahaifiyarka shine za a baka ‘yarsa ka aura? Mami, akwai ruɗani a cikin lamarin nan. Amma don Allah ki haƙuri, yanzu Ahmad ya amince zai zauna da ita ko baya son ta. In dai za ku yi farin ciki, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Mami ɗagowa ta yi tana kallon su ɗaya bayan ɗaya ta ce, Khalid, Mustapha, sai kai Ahmad, ku ji ni da kyau ku saurare ni. Lokacin da abin da kuke jin haushin Abdulhamid ya faru, duk ba kwa doron duniya, kuma babu wanda ya tabbatar da cewa Abdulhamid ne ya aikata abin da ake zargin shi. Ko ita ƙanwar uwar taku dan ba ta son gaskiya ne. Amma bata tabbatar shi ne ko ba shi ba ne, kuma har yau ba a san gobe ba. Abdulhamid bai yarda ya aikata wa Na'ima abin da ake zargin sa ba. Wanda har ta haifi yaro gashi nan, duk da kuwa irin tozarcin da danginmu suka yi masa, suka fitar da shi daga cikinsu, kowa ya manta da wanzuwarsa. Amma a haka ya ƙara dawowa kuma ya ƙi karɓar ɗan Na'ima a matsayin ɗansa, kuma ya ƙi amsa laifinsa a matsayin shi ya aikata mata. Wannan bai ishi mai hankali ishara ba? Kuma ni ban ce muku ba shi ba ne ko in ce shi ne, domin Allah kaɗai ya san gaskiya. Sai dai ku sani, ko dabba ya kalli Abdulhamid, duk da yawan duniyar da kuke ikirari yayi, ya san ba mutumin banza ba ne. Na kuma tabbatar da hakan ta hanyar ɗiyarsa da kuke cewa ba zai iya yi wa tarbiyya ba. Wallahi ko yaran da kuke gani an haife su a gaban ku ba su kai ta tarbiyya da girmama na gaba ba. Kuma ba ita kaɗai ba, hatta ƴan uwanta in suka zo gurinta kowa mutunta ne ke, kamar yadda kake cewa mami, haka su ma suke kirana da mami. Hanifa ko ƴan uwanta ba su taɓa gaishe ni suna tsaye ko suna kallon ƙwayar idona ba, ko da yaushe kansa a ƙasa cikin ladabi. Don haka ni yanzu babu ruwana da shiga hurumin Ubangiji, zan jira lokaci komai zai zo ya bayyana. Gaba ko fushi ba nawa ba ne, zan rungumi duk ƙaddarata. Idan har ba za ka iya zama da yarinyar nan ba, ka sauwaƙe mata ta samu wanda danginsa suka san darajarta ta aura, domin ta fi dacewa da matar so ba matar shige ba. Zan jira ka je ka yi shawara da mutanenka, sai ka dawo ka bani takardar yarinyata. Ta miƙe tana cewa, ku ja min ƙofar falo ɗin in kun fita saboda ƙuda. Suka ce to, jikinsa a sanyaye. Hanifa kukanta ne ya tsaya jin amsar da mami ta ba su, ita ma ta ja jikinta ta koma kan gado, ta kwanta tana ajiyar zuciya. A ranta tana ta saƙa da warwara, a fili kuma ta ce, insha Allah ni zan faɗo gaskiyar komai abba na, sai na wanke ka tas a cikin ahalinka da yardar Allah. Ta goge hawayenta ta shiga toilet don ɗaura alwalan la'asar. Ɓangaren su Ahmad Kwaf ta suka yi suna juya maganar mami. Tabbas haka ne, don me yasa ba a yi bincike domin gane gaskiyar a baya ba, aka laƙaba masa? Aka laƙaba wa kawu Abdulhamid sharrin da bai ji ba bai gani ba, tunda har yanzu ba a gano gaskiyar ba. Ahmad kuwa a ransa fuskar Hanifa yake ganowa sosai, yake ganin kamannin mamin su Mustapha a jikinta. Take saki wani murmushi domin ya tuna kalamanta a ranar da kawu Abdulhamid ya zo gaishe ta a asibiti. Khalid ya ce, kai lafiyarka kuwa? Ya ce babu, ɗan sa ido. Khalid ya ce, yarinyar nan fa da alama ta tafi da hankalin boss Mustapha. Mustapha ya yi murmushi ya ce, ni galle ta fi momin ma kyau, yarinyar kaf dangin mu ban ga mai kyanta ba. Khalid ya ce, ai haka ake haifar irinsu da shegen kyau kamar su suka yi kansu. Mustapha ya ce, me kake nufi? Saba baki yayi yana ɗaga kafaɗa ya ce, babu komai, yana ɗan basarwa. Ahmad ya kalli Khalid ya ce, kar ka sake ka kuma faɗar magana mara daɗi a kanta. Domin a yanzu matata ce, kuma ka san mahaifinta kafin ka san mahaifiyarta. Ya gaba ransa a ɓaci. Khalid ya bi bayan shi yana cewa, don Allah ka yi haƙuri, insha Allah ba zan sake ba. Yanzu ma su tuɓutar baki na yi. Haka suka jera har ɗakin su Khalifa suna tattauna hirarsu. Hanifa ko ta wanke fuskarta ta yi la'asar ta fito kicin ta saki jikinta kamar bata yi kuka ba ta ɗora girkin dare. Yau mami cewa ta yi su yi dambun shinkafa da lemon zoɓo.
To shine kuma zoɓon suka shanye baƙin da aka yi, don haka ta ɗora wani ta fara yin jajjage da yanka kabeji da tumatir da kokomba. Kafin ta gama zoɓo yayi, ta ɗora dambun yana turaruwa, ta haɗa shi. Kafin dai a magariba ta kammala komai, gida sai ƙamshi yake. Mami na ɗaki tana ta tuna-tunanai akan maganganun su Khalid, bata san ma Hanifa ta gama ba. Fitowar da za ta yi ta ganta tana shigowa da kula cikin falo ɗin. Hanifa ta ce, "Mami, sannu, na leƙo kina bacci ai." Ta ce, "I wallahi, baccin da bana so ya kwashe ni." Ta ce, "Har kin gama dambun wai?" Ta ce, "I mami, ai kin daɗe kina baccin." Ta ce, "Sannu kin ji, Allah ya miki albarka. Ki ƙara da yawa don har su inna da gwaggo za a kaiwa." Ta ce, "I, har safe ma za ta iya kaiwa, Amir ya ce za a ɗumama masa." Ta ce, "Yawwa." Bayan sallar isha'i kowa ya hallara falon mami, yaran gidan ciki har da baƙon yau da suka zo ɗazu amma shi kaɗai yanzu. Bayan ta zuzzuba wa kowa nasa, Amir ya ce tare zai ci da su ita da mami da ta zuba musu a kwano ɗaya. Ahmad ya daka masa tsawa, "Malam, nutsu ko na saba maka, gundume mai da kai zaka dinga yi wa mutane shirme." Hanifa shiru dai ita tsorata ma ta yi, ta ja jikinta, ita da Amir suka koma gefen mami da ta zuba wanda ya yi tsawar ido. Ta ce, "Ya zaka tsorata min yara haka? Kawai Ahmad." Sai a sannan ya lura da yadda Hanifa da Amir suka yi rakuɓe guri ɗaya jikin mami. Murmushi ne ya kubuce masa ya ce, "Ya haƙuri mami." Munir kuwa me zai in ba dariya ba, ya ce, "Kai anti mu, gaskiya ki rage tsoron nan." Abdul ya ce, "Jiya ma fa haka Umar ya shigo, aiko ta sa gudu, wai bata ji sallamarsa ba." Nan ma duk suka sa dariya, mami ta ce, "Ayi bismillah a bawa ciki haƙƙinsa to, kafin abban ku ya shigo ya ga kuna surutu kuna cin abinci." Suka shiru, kowa ya fara sambaɗa wa cikinsa dambu. Ga lemo a gefe, mami da Hanifa ma suka fara cin nasu. Can bayan kamar minti 5 Khalifa ya ɗago ya ce, "Antinmu, ni ma gobe zan fita wani aiki da wuri. Don Allah ni ma damban zaki ɗumama min ana Amir." Amir ya ɗago har yana ƙwarewa ya ce, "A'a a'a, gaskiya yaya Khalifa, ni kaɗai na ce ajiye min, ba zai ishe mu ba." Munir ya ɗago ya ce, "Ni ma har da ni antinmu, don wallahi dambun nan ya tashi kaina." Hanifa ko dariya ta ce, "Kai yaya Khalifa, yau jagwalgwalo na ne ya tsuma ka haka?" Aiko suka sa dariya. Ahmad ko yana jin su suna ta santi yayi shiru domin ya fi su santi, surutu kawai suka fi shi. Sai a lokacin da Hanifa ta yi wa Khalifa magana ya ɗago ya kalle ta. Ta yi saurin ɗauke kai don yanzu ta gane waye shi. Abdul ya ce, "Ai antinmu, tun ranar da kika yi tuwon nan yaya Khalifa da Umar suka sauke makamansa a ƙasa. Yanzu ma dan shi ma ɗayan baya nan ne, dan na san su da sai ya haukace mana shi ma." Mami ce ta ce, "Ai Khalifa, Allah ya rufa ma asiri ka samu macen da za ta iya da cikinka. Dan in ba haka ba tsaf gori zai kora ta gidansu." Nan ma dariya suka yi suna kallon Khalifa. Daga nan kuma sai ga babansu ya shigo. Duk suka gaishe shi, ya amsa cikin farin ciki, ya ɗora da cewa a bashi shi ma abincin domin da yunwa ya iso. Ba musu mami ta haɗa masa, shi ma ya fara santi da shi wa Hanifa albarka. Ita dai ta sunkuyar da kanta tana murmushi. Ta miƙe ta bar gurin don ta ƙoshi, ta koma ɗaki bayan ta wanke hannunta. Ahmad ajiyar zuciya yayi bayan tashin Hanifa daga gurin. Ya kalli mami ya ce, "Mami, yaushe za mu koma gidan mutum da na dawo?" Ya faɗa yana ɗarɗar da son jin kalaman da mami za ta mayar masa. Ɗagowa ta ta daka masa rara kafin ta ce, "Sai ka tambayi su baffa domin ba ni na kawo ta ba." "Mami, yanzu ba za ki haƙura ba don Allah?" Ya faɗa kamar zai yi kuka. Amir da Abdul ne suka tsira masa ido ganin yadda ya marairaice. Aiko ya tafka masa rara ya ce, "Malamai, ku ba mu guri in kun gama." Khalifa ne ya dariya ya ce, "Ni daman na gama yaya." Su Abdul ma suka miƙe suna ɓoye dariyarsu. Mami ta ce, "Ga babanku nan ai yana jinka." Murmushi Abban ya ce, "Ai ya san da ni amma ya ce mami. Don haka ki bashi matarsa, ni ba ruwana." Mami ta ce, "Ai ko in dai ni zan baka yarinyar nan, to sai dai in ita ce ta ce za ta bi ka, dan ba zan sake shiga haƙƙinta ba." Murmushi Abban sai kafin ya ce, "Madam, ni zan hau dan na ƙoshi, alhamdulillah." Ya miƙe ya barta tare da Ahmad. Ita ma tashi tai ta ce, "In baka gama ba ka tafi da abincin, zan kulle mana ƙofar falo." Ba musu ya miƙe ya ce, "Na ƙoshi." Mami ta kira Hanifa ta ce, "Sai da safe dan bacci nake ji. Da safe ma fita da kwanukan kawai." Hanifa ta ce, "A mami, bari na kwashe." Ta ce, "To ki kulle ƙofar." Ta ce, "Tom." Ta kwashe ta kulle ta dawo ɗakin ta da aka bata. Washe gari Hanifa bata da makaranta, bayan sun yi breakfast ta tambayi mami dan Allah za ta gidansu, dan tunda ta zo sau ɗaya ta je, shi ɗin ma ta makaranta ta biya. Mami ta ce, "Ba komai, bari Khalifa ya sauke ki in za ki fita." Ta ce, "Mami, zan hau napep ma." Ta ce, "Tom, ki shirya ki je don na san Khalifa ganinsa sai a zahar." Hanifa ta ce, "Tom," ta juya zuwa ɗakinta. Haka Hanifa ta shirya cikin doguwar rigar atamfa, bubu, ta sha adon stones, ta yi kyau sosai. Sai ka rantse ma ba mata aure bace ba, duk da shigar mutuncin da ta yi, kuma mayafin babba ne, ta yi ɗaurin Zahra Buhari irin wanda ake ɗaure shi a kuma ɗaurewa ta gaba, ta yi fakin ɗin gashin ta baya. Bayan ƙeyar ta yi tumtum da gashi, Sai dai lulluɓin mayafin ya ɓoye gashinta. Ta maƙala eyeglass ɗinta wanda ya sake fito da ainihin kyan fuskarta. Ta maƙala jakarta ta fito ta ce, "Mami, zan tafi." Mami ta fito ta ce, "Masha Allah ‘yata, kin yi kyau, ki gaida momin taki." Ta yi murmushi ta ce, "Tom mami." Ta fita tana murmushin kyan da mami ta ce ta yi, tana sunkuyar da kanta. Yana tsaye shi da Nazir da Yaya Bilal da Mustapha da Uncle Hassan suna hira gefen gidan su Goggo. Ya ga mace ta fito ya ware idonsa don ya tabbatar ba gizo idon yake masa ba. Bai gama tantancewa ba Uncle Hassan ya ce, "Wace ce waccan take fitowa daga gidan mamin ku Ahmad?" Gaba ɗaya suka kalli gurin kafin su ce wani abu ta mota ta zo ta faka daidai inda Hanifa ta fito. Abbanta ne ya fito yana murmushi shi da Daddy da twins. Shiram ne ke tuƙi, shi kuma Shahid na gefensa. Daman tun da ta ga motar ta gane ta gidansu ce, ta matso ta buɗe gefen da Daddy yake tana murna ya fito. Abban ma ya fito da ɗaya ɓarin, duk fuskokinsu ɗauke da farin ciki. Daddy ya ce, "Autana, kin girma, wannan shigar ta sa kin zama babbar mace." Dariya ce ta subuce mata, ta tsuguna tana gaishe shi. Sannan ta gaishe da abbanta da ya zagayo gurinsu ta ce, "Daddy, kun zo a daidai. Gida zan ce sai ga ku, dama ina ta tunanin ina zan fara zuwa. Amma tun daga Daddy kawai mu tafi gun mama, daga can na leƙa wa momi." Dariya suka yi duk baki ɗayansu. Abba ya ce, "Kar ma ki leƙa mata ɗin, ja'ira kawai." Daddy ya ce, "Abban twins muka kawo gurin baffa. Sannan mu wuce, sai ki shigo mu tafi." Ta ce, "Tom Daddy." Shahid ne ya fito ta yi gurinsa da ɗan gudunta tana riƙo hannunsa. Ta ma manta a waje take, tana cewa, "Dr. Shahid." Ya ce, "Faɗi da ihu yarinya. Domin ni ba ƙaramin mutum ba ne." Shirem ya fito yana talle masa ƙiya yana cewa, "Mu ma ai ba ƙananun ba ne ko dijan mu?" Ta zumburo masa baki tana hararsa don ita ta tsani sunan nan da suke kiranta da shi wai DJ. Duk waɗannan abubuwan da suke akan idon su Ahmad, wanda dukkan su suka zama kamar mutum mutumi. Uncle Hassan ne ya yi ƙarfin tsaida shirin ya ce, "Ashe matarka ce, ranar da suka je ita da Amir ban kalle ta sosai ba." Abba ne ya jiyo sai suka haɗa ido da su. Da haka ya tsallaka ya yi gurinsu yana miƙa musu hannu, suka gaishe shi cikin mutunci. Ya juya ya ce, "Daddyn Hanifa, ku zo ku gaisa kafin ku tafi ko?" Daddy ya ce, "Tom, bari mu tsallako." Su masu Shaidu suka bi shi, Hanifa ma dole ta je suka gaisa. Abba ne ya ce wa Daddy, "Ga Ahmad fa," yana nuna shi. "Ashe ka dawo." Shi dai ya sunkuyar da kai cikin jin kunya. Daddy ne ya ce, "Sannu ɗan albarka. Ai mun kawo shi ne sai kuma muka haɗu da Hanifan take cewa ita ma gida za ta. Allah ya yi muku albarka." Daddy ya kalli Bilal ya ce, "Abban twins, wannan waye shi kuma? Wallahi kamar aki." Abba ya ce, "Bilal ne, ɗan ƙanwata ne, shi ne na ɗanta na farko." Daddy ya ce, "Allah sarki, sosai suke kama fa, dan dai wannan ya fi shi girma ne." Shi kuwa Bilal dariya yake yana ta satar kallon su da su Shirem. Abba ya ce, "Amma dai ka gane Hassan ko?" Daddy ya ce, "Sosai ma, sai dai ba zan ce Husaini ko Hassan ba, kamar yadda ja'iran yaran nan suke ruɗa ni." Ya nuna su Shirem da Shahid suka sa dariya sosai Hanifa ta yi, wanda ya sa duk suka kallo ta. Ta ce, "Daddy, ai baka gama ruɗewa ba. Sai ka ga daddyn su Amir da ya nuna. Allah idan aka sa su a gaba da Abba da shi ba za ka gane su ba." Daddy ya ce, "Wani Abban kike nufi?" Ta ce, "Gashi nan man Daddy." Ya dariya ya ce, "Zan so na gan shi kuwa." Abba shi ma dariya ya ce, "In ka biya wa yarinyar nan zaka makara wajen meeting ɗin nan, ku je kawai." Suka yi musu sallama suka bar Abba zai shiga gun Daddy. Har sun juya Uncle Hassan ya ce, "Ya suna 'yan samarin namu?" Shirem ya ce, "Ni ne Shirem, shi kuma Shahid." Bilal ya ce, "Masha Allah, ya kamata ku dinga yi kawo mana ziyara tunda yanzu an zama ɗaya." Murmushi suka yi tare da amsawa, sannan suka ƙara yi musu sallama suka yi gaba. Bayan shigar Abban Hanifa da tafiyar motar su Hanifa, Ahmad ya ajiyar zuciya. Bilal ya ce, "Wallahi yaran sun burge ni. Yarinyar sosai tana kama da momin mu." Uncle Hassan ya ce, "Sosai ma kuwa, ashe kai ma ka gani." Nazir ya ce, "Kuma ba ku lura ga baki ɗaya yaran ba suna kama da su Baffa ba? Ko ma in ce yaransa kamar sun fi kowa kama da su Baffa da ku Uncle Hassan?" Uncle Hassan ya ce, "Ƙwarai kuwa, yarinya kuma tubarkalla," yana kallon Ahmad. Mustapha ya ce, "Shegen yaro aka ya gudu dan an aura masa ita." Suka sa dariya suna kallon Ahmad da ya haɗa rai. Uncle Hassan ya ce, "Ka ji ka, ai ko da kuka zuga shi zaka ce wani abu, ko burin ku ya auri Laila ko? Gashi nan yanzu duk kun ga hukuncin Ubangiji ai." "Ai uncle, yarinya ce ta so Ahmad ne," Nazir ya faɗa. Uncle Hassan ya murmushi ya ce, "Allah ya kyauta, bari ni ma na tafi." Ya yi musu sallama shi ma ya tafi. Daman hirar taron da suke so su yi ce na family ɗin ne ya tsaida su. Su ma suka tafi inda za su yi. Ahmad kuwa shiga falon mami yayi yana ce ƙasa ƙasa, ransa a ɓaci. Mami ta ce, "Lafiyar ka kuwa?" Ya ce, "Mami, ya kamata gaskiya tun da na dawo a dinga yi min magana idan yarinyar nan za ta fita. Dubi wani mayafi da ta safa." "Haba mami, haba mami." Kuma kafin ya ƙarasa mami ta ce, "Dakata malam.
Daga zuwanka zaka tayar min da hankali? Ka bari in ta koma gidanka sai ka sa duk dokar da zaka sa, amma ba zan ɗau wannan abin ba. Ta miƙe ta bar shi a gurin. Sosai ya kufula, ai ko ma menene shi ɗin mijinta ne, kuma dole yana da haƙƙi a kanta. Ya fice fu ransa a ɓaci. Haka dai a wannan ranar ya yi ta zare zuwa gurin Mami yana duba Hanifa ta dawo, amma shiru bata dawo ba. Sai bayan magarib Faruk ya kawo ta. Ya shigo suka gaisa da Mami ya tafi. Bayan fitar shi ne Mami take tambayar Hanifa su nawa ne, dan ta fuskanci su ma ba laifi suna da yawa. Nan Hanifa ta faɗa mata su nawa ne da sunan kowa. Ana haka sai ga Ahmad ya shigo. Hanifa ta kalle shi ta gaishe shi ta miƙe ta yi ɗakin ta. Mami koko kallon shi bata yi ba, ta hau sama ta bar shi a falon. Ganin haka yasa yayi saurin bin Hanifa cikin ɗakin. Hanifa tana shiga cika mayafin ta yi ta tuje ɗan kwalin ya faɗi. Abin da ta ɗaura gashin ma ya kwanto, gashin nan duk ya barbazo. Kawai sai ta ji motsi mutum, ta juya. Nan da nan ta fara lalubar kallabinta. Ya zauna gefen gadon da take yana kallon gefe ya ce, "Ki saurari abin da zan faɗa miki, ba wani abin na zo yi miki ba. Don haka ki nutsu, ba zama na zo ba ni." Hanifa ta shiru zuciyarta na lugude, ta ji ya ce, "Tunda har Allah ya sa na dawo ƙasar nan, ba na son ko da gidan gwaggwo ne ki je baki faɗa min ba. Idan kuma baki ji ba, zan ɗau hukuncin da ni da ke duk zamu jigata, don wallahi sai na ɓata wa kowa rai a gidan nan." Sauke numfashi Hanifa ta yi ta ƙarfin halin cewa, "Mami na faɗa mata ai zan je." Tare da hararsa ƙasa-ƙasa da wani baƙin ciki da take ji a ƙasan zuciyarta. Ɗagowa ya tsira mata ido dan ji yake kamar ya shaƙo ta. Wato dan bata san darajarsa ba take cewa ta faɗa wa Mami. Ya ƙara juyowa saitin fuskarta ya ce, "Ɗago kanki ki kalle ni malama," ransa a matuƙar ɓaci. Ya ci gaba da cewa, "Ki ɗago na ce ki kalle ni." A tsorace ta ɗago sai kuma ta yi ƙasa da kanta. Ya ce, "Wallahi duk ranar da na shigo ba kya nan, aka ce kin fita ba tare da sani na ba, a ranar zan ɗauke ki mu bar gidan nan, ki je inda baki san kowa ba. Balle ki ce za ki fita." Ta ɗago ta ce, "Har makarantar sai na tambaye ka zan dinga fita?" Ya ce, "Makaranta a ɗakin nan take da ba za ki tambaye ni ba?" Yana kallon ta yana buga mata harara ta gefen ido. Ta ce, "To ai na ga wani zubin kafin 7 nake fita, na san kuma ba ku tashi daga." Wayar ta ce ta katse maganar da za ta yi, ta ɗauka tana kallon sa, ganin mai kiran kawai ta ji gabanta ya faɗi, sai kuma ta kalle shi da ya tsira mata ido. Ɗagawa ta yi za ta sa a kunne, ya fusge ya sa handsfree ya ajiye ta ya ɗaga mata kai alamar ta yi magana. Dan yadda ta yi ya nuna masa tana shakkar ɗaga kiran a gabansa, kuma ya ga an sa yayana da emoji ɗin love. Da mamaki take bin Ahmad da ido kafin ta amsa sallamar da Fahad yake ta yi cikin ƙarfin hali. Ta ce, "Ya Fahad, barka da safiya." "Barka ƙanwata, dama an ce kin zo bana nan, na ce bari na kira na miki ban gajiya." Ta ce, "Na gode yayana, dama ina so na tambaye ka akan lecture ɗin Malam Hadi, ko kana da last jotting ɗinsa?" Ya ce, "Ai da kin tambayi Shahid ma littafin na gunsa." Ta ce, "Tom, na gode, sai an jima." Gani yadda ta yi sauri saurin cewa sai an jima, Fahad ya ce, "Ai kike ne na ji kina saurin yi min sallama?" Ta ce, "Mami ke kira na ne." Ya ce, "Tom, ba matsala, ki gaida su." Ya kashe wayar. Ji ta ya ce, "Waye?" Kamar ba za ta yi magana ba cikin ƙulwa ta ce, "Ɗan uwana ne." Ya ce, "Ta ina?" Ta ba shi amsa a kufule, "Dangin uwa." Kai tsaye ya kuma cewa, "Kenan shi ma ɗan babba ne?" Ta ce, "Ɗan wan momin mu ne." Ya gyaɗa kai kamar ƙadangare kafin ya ce, "Kin je duk abin da na faɗa miki ko?" Ya ɗau wayar ta yana cewa, "Menene key ɗin wayar?" Haɗa rai ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Dije da capital letter." Dan tun da Shaida ya saita mata bata canja ba, duk da kuwa ba son sunan take ba. Murmushi ya fita tana hararar shi sai kuma ta fashe da kuka. Shi kuwa yana fita ɗakin su ya koma ya jefa wayar Hanifa a cikin side locker ɗinsa yana hucin ɓacin rai. Tare da cewa, "Tabbas yarinyar nan sai na koya mata hankali." Toilet ya nufa ya alwala ya fito ya nafila, har ya kwanta sai kuma ya ɗauko wayar ya buɗe yana bincike, sai dai bai ga abin zargi ko na rashin kyau a cikin wayar ba. Sai ma hotunanta da ya gani na biki da wanda ma ba na bikin ba. Ya dinga kallo sosai suka ɗau hankalinsa, musamman na ƙauyawa da ta yi shigar 'yan ƙauye sosai ta yi masa kyau. Ya dinga turawa ya ma manta ransa a ɓace yake. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Fatan kuna jin daɗin wannan littafi da muke karantawa mai suna Asalinmu. Alamu kuma sun nuna cewa Ahmad ya ga guri. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai a manta da yin subscribe da like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki. Mun gode. Bye bye.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.
Tarwa da fadakarwa da nishaɗi a White